اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله القائل: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. أعوذ بالله، أعوذ بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. A ‘yan uwa masu sauraro, muna roƙon alfurma na intisharin wannan taƙaitaccen nasiha namu zuwa ga wani tsoho da ake ce masa Musa Lukuwa Sokoto. Musa Lukuwa Sokoto, kan zancen da ya yi na inna abi, kan hadisin "Inna abi wa abaka finnar", wannan hadisin nan da ya ci karo da Alƙur'ani, hadisin nan da ya ci karo da dukkan ƙa'ida na shari'a, ma'ana ƙa'ida na al-Islam, hadisin nan da ya ci karo da "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula", hadisin nan da ya ci karo da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai azaba ma wasu al'umma ba face ya turo musu da manzo sun cewa a hadisin na cewa iyayen manzo Allah suna inda suke faɗa cewa idan ya faɗi wannan magana, in ya faɗi wannan magana, su a wajensu kamar shan ruwa ne wannan magana. Ina so jama'a su lura da wannan ibaransa, su lura da ƙarfin iyayyansa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da har yake iya furta haka. Su lura da, domin abin da harshe yake faɗa saƙo ne na zuciya. Su lura da irin lafuzan da yake faɗa cewa yake yi, su faɗan wannan magana na cewa iyayen manzon Allah suna inda suke so da a kai su, su a wajensu na salafawa, cewa faɗan wannan a wajensu kamar shan ruwa ne. Ya ce shan ruwa ne, yadda ka san shan ruwa mai abu ne mai sauƙi a wajensu. Su kuma yadda yake kamanta su da 'yan bid'a, kamar 'yan ɗariƙa kenan, saboda su ne yake kamanta su da cewa 'yan bid'a, duk da wannan kalma zalunci ne, su kuma zalunci abu ne mai sauƙi a wajensu, dama sun saba. Allah ya kiyaye mu. Cewa idan 'yan bid'a suka ji wannan magana, kamar kansu ya fashe. Jin takaici da tsabaragen jin baƙin ciki da tsabaragen magana, sai su ji kamar kansu ya fashe. Wannan shaida da Malam Musa Lukuwa ya yi wa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wallahi mun gode. Hakikanta mana. In kana so mu ji haushi, to ka kushe, ka taɓa darajar manzon Allah. In kana so mu ji kaman duniya ta tashi, to ka zagi wani abu na janibin manzon Allah. Kamar yadda kuke taɓa iyayen manzon Allah, wallahi ba mu ke cewa duniya ta tashi ba akan irin wa'annan maganganu naku. Gaskiya ka yi gaskiya, ka faɗi gaskiya Musa Lukuwa. Abin da ka faɗa gaskiya ne, abin da ka faɗa gaskiya ne, abin da ka faɗa gaskiya ne. Ba ma jin daɗi in an baƙanta ko an ci zarafin iyayen manzon Allah. Amma kuskuren misalin da ka buga ya kasa. Ba ma jin cewa iyayen manzon Allah kuma tattare da ingantattun dalilai. Na dalilai ingantattu na cewa inda kuke faɗan iyayen manzon Allah suna wajen mu, ba haka ba ne a wajen mu. Kuma daga magabata na ƙwarai, daga Ƙur'ani, daga Allah kenan, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To amma tunda magana kake yi na neman ka baƙanta ma waɗanda ba sa jin daɗi in an taɓa iya manzo Allah, to mu ma za mu maka irin, we are going to use, tunda ga kanin dai ga gemun ka dai kowa ta ka da wasu dabbobi an cutar da su. In an kamanta ka da wasu dabbobi, an cutar da wannan dabbobi, saboda dabbobi ba sa muzanta manzan Allah, ba sa muzanta janibin manzan Allah. Ba wani halitta da yake muzanta janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ku da kuka zama jarabawa, kuka zama bala'i ma al'umman musulmai, kuka zama fitina, kuka zama sharri, kuka zama rayuwanku ya zama cutarwa ne ga al'umman musulmai. Rayuwanku cutarwa ne ga al'umman musulmai. Kun cutar da addini, kun muzanta addini, har waɗanda ba sa cikin addini suna ganin cewa abin da kuke yi addini ne, na ƙazafi, na yarfe, na cin zarafin manzo Allah, na cin mutuncin iyayen manzo Allah, na zagin masu daraja, na zagin masu mutunci. To muna gaya ma al'umman musulmai da abokan zama mu waɗanda su Kirista ne da suke ganin cewa kamar suna jin wa'in maganganu waɗanda mutane suna jin kamar cewa wata karantarwa ne take cikin musulunci. Wannan karantarwa ta samo asali ne daga Muhammad bin Abdul Wahhab la'natullahi alaihi. Muhammad dan Abdul Wahhab shine jagoransu, shine masdarinsu akan wannan karantarwa da cin zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da cin zarafin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi nan ne kuna ganin sa na tagin hotonsa, gashi nan ga alaman tsufa, amma irin tsufa na marasa daraja, tsufa irin na mutane marasa daraja, marasa kima, marasa mutunci. Wannan za ka yi tunanin cewa ma ya aka yi wannan har ya tsufa. Dan ni billahi da zai lalata ina ta mamaki, yo ya aka yi, a ina wannan ya karar da rayuwarsa har ya tsufa, ya kai irin wa'annan shekaru, amma baya ganin darajar manzon Allah, baya ganin kima. Duk abin da ya fito daga bakinsa na ya yaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidan saboda kiyayya zai iya ba. To muna gaya ma al'umman musulmai da wa'anda abokan zaman mu wanda suke kiristoci su sani cewa wayannan mutane fa ba kira suke akan addinin musulunci ba, suna kira ne akan addinin wahabiyya, addinin nan na Muhammad bin Dan Abdul Wahhab alaihi la'ana. Kamar yadda na faɗa, babu laifi ku je ku binciki tarihi, ku je ku duba tarihi, ku yi googling, ku je ku duba tarihi wanda aka ɗaɗɗaura da wanda ma suke cikin littattafai, za ku samu cewa wannan mutumi ya zo da wata karantarwa ne wacce take kishiyantar musulunci. Da ƙarfi da yaji ake so sai an kutso da ita cikin addinin musulunci, da ƙarfi da yaji. Sun dage a masallatai, sun dage a wajaje na taruwan al'umma, sun dage a dukkan wajaje, sun haddasa gaba, sun haddasa yayya, sun kauda mutane, suna ta kan kauda mutane akan karantarwar musulunci na gaskiya da kuma wahada tsakanin al'ummar musulmai, da kuma wahada tsakanin abu, da kuma zaman lafiya da wahada tsakanin abokan zama waɗanda ba musulmai ba. To muna gaya maka Malam Musa Lukuwa, a kaska zai mutu da haushin kifi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Baka da fuloti a aljanna, domin aljannan na Abdullahi da Aminatu ne insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma abin da duk da kake faɗa zai ƙare a kanka, wannan musiba zai ƙare a kanka. Daman bala'in da kuka kawo ma al'umma musulmai yana dawowa kanku, yana ta muku ɗauki ɗaɗɗaya, yana ta muku ɗauki ɗaɗɗaya. Albarkar manzo Allah sallama, hadisin manzo Allah, mu'jizar manzo Allah zai tabbata da cewa minkum takhrujul fitna wa ilaykum ta'udu, daga wajen ku fitina take fitowa kuma gare ku wannan fitinan za ta koma. Saboda haka wannan mutumi, in kana neman wawa wanda shi ya kamata a kira shi da wawa, na ji Baffa Hotoro yana gaya ma wani yaro a nan Bauchi, yana ce masa tinkiya. To ga wanda ya kamata ka kira shi da tinkiya. Yawa, tinkiyan ma balamin tinkiya, domin wannan tsufan banza da girman banza, shekarun banza, tsufan banza. Saboda haka lalle lalle iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Aminatu, suna aljanna, kuma aljannan nasu ne. Kayan Allah kayan annabi ne, kayan annabi kayan su ne.
Kai da kaya mallakan wuya ne. Saboda haka lalle lalle masoya manzon Allah su ƙara haƙuri, waɗannan jarabawa ne. Maganganun baya mana daɗi, shi ma ya faɗa da bakinsa cewa in ya faɗi magana ko in suka faɗi magana muna jin kamar kan mai fashe. Wallahi muna jin fiye da haka, Musa Lukuwa, muna jin fiye da haka, fiye da abin da kake zato. Muna jin dama a ce duniya ta tashi da irin waɗannan maganganun kuɗin, muna jin fiye da haka. Saboda haka masoya manzo Allah na faɗin duniya su yi haƙuri, waɗannan jarabawa ne. Kuma in muka yi haƙuri amma muka ci gaba da yaƙansu ta ilimi, yaƙansu a ƙasa, yaƙansu a duk matakai, mu koma inda al'umma musulmai suke, mu ganar da su zuwa ga haƙiƙanin abin da yake na addini, na girmama manzala da sauran abubuwa na addini wanda suke ƙoƙarin canja shi, to insha Allah rabbi za mu samu kwanciyar hankali, za mu samu sa'ida in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. So da haka muna ba da haƙuri ma al'umman manzon Allah a duk inda suke, su yi haƙuri, wa'annan jarabawa ne. Mu yi haƙuri mu ci wannan jarabawa. Da shekaru 40 babu su, shekaru 40 babu su, kuma nan da wasu shekaru 40 ɗin babu su, za su ƙare in Allah ya yarda. In Allah ya yarda, in an yi duniya da manzala, albarkan manzala, sai an dawo ana gudun wannan karantarwa. Mai karantarwan sai dai ya mai da ita mamlakatar Saudi Arabia inda ya ɗauko ta. Yanzu ma in kun lura a 'yan kwanakin nan sun yi wani taro a Abuja na cewa suna yaƙan masu tsatsauran ra'ayi. To kaga su da kansu su ne masu tsatsauran ra'ayi, ya suka yi rigakafi ma abin, saboda an fara haska ma al'ummar musulmai suna gane su, ya suka yi rigakafi ma abin. To yanzu kuma suna so su ɓuya a bayan cewa su ba suna yaƙan wannan abin. Saboda haka al'ummar musulmai suna da awai, an samu awareness. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, an samu awareness, fully awareness wanda ake wayar da kan mutane. To sun fara gano cewa wannan kasuwa ba za ta ɗaure ba. Shi yasa shugaba Bala Lau ya yi maza maza ya kira taron cewa taron al'ummar musulmai global wane waye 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 ne dan yaƙan masu tsatsauran ra'ayi. Malam akramukallahu, jama'a sun gane ku ne, sun gane ku ne wahabiya. Kuma abin da kai baka gane ba, ko da yake daman ba karatu kake yi ba, ai tsatsauran ra'ayin yana cikin manhajin ku ne. Ko da ka yi 419 ka ce wa mutane kuna yaƙan wannan, in har za ku buɗe littafi ku karanta, to dole za ku karantar da wannan abu. Na san rigakafi kai wa mutane saboda cewa mutane sun fahimce ka. Allah ya saka malam Abul Fatai da alkhairi da sauran ƴan uwansa, su Sheikh Junaidu da kuma ambassador Dr. AMB, Sheikh ambassador ko Dr. Nasir Sheikh Ado, Allah ya saka musu da alkhairi da irin damara da aka yi da sauran ƴan uwa su muqaddam da suke Kano, su manya-manyan malamai ne wayanda ajizanci zai sa ba zan iya narrating sunansu ba, tattare da gefen ƴan Ƙur'ani masu suka shi ma da ya sa su a gaba. Muna gode mu wayannan al'umma, muna gode mu wayannan malamai, kuma mu ma muna ba su garanti cewa mun ɗauki namu part ɗin aikin Allah da kuma za mu ci gaba da yi, za mu ɗaure, kuma muna roƙon Allah maɗaukaki suke ba mu juriya da sabati akan yakan wannan hakki ne, hakki ne, taimakon musulunci ne, aiki ne wa musulunci. Yakan wayannan mutane aiki ne wa musulunci. Ba abin da za ka yi yanzu haka ka dawo da kima da darajar musulunci, mu inda ba musulmi su ci gaba da ganin kimar musulunci kamar dakatar da karantarwa wayannan mutane. Dole noma ta hau sai an bi dukkan wani hanya, sai sun kyamaci wannan mummunan aƙida da wannan mummunan karantarwa nasu da suke kai. Insha Allah tabaraka ta'ala sai sun yaƙa da kansu. Kuma yanzu sun fara daga Abuja, sun fara daga Abuja, domin mutanen Abuja ba za su yarda da cewa ka ce wani kafiri, wani mushriki, wani murtaddi bayan ya ga sun yi salloli biyar da shi tare ba. Saboda haka shi shugaba Bala Lau yayi maza ya ankara, wai a matsayinsa na mai tunani, wai shi a wajensa ya tunani ne yanzu ya fara cewa su suka fara kiran conference na cewa ai suna yaƙan tsatsauran ra'ayi, saboda haka ba za a danganta su da tsatsauran ra'ayi ba. To ina ƙara kiran Bala Lau ya sake ankara idan yana so su tashi daga matsayin cewa su ne matsatsauran ra'ayi, su ne 'yan tsarra jini, su ne masu aƙidan gaya ma jini na wuce, su ne masu aƙidan duk wanda ba su ba ba musulmi ba ne, duk wanda ba su ba ba mai imani ba ne. Ba a conference zai ganar da mutane ba, a conference ba zai yi ba, domin yana rubuce a takaddu, yana rubuce a littattafai, yana cikin manya-manyan a libraries na duniya, yana ciki, yana an yi riga da an ɗaura akan media. Ya fara wancan aikin kafin ya fara kiran conference. Ba conference zai fara ba. Akramakallahu Malam Bala Lau, Da sakatare, ina ga kamar ko sakataren ya ɗan fika wayo. To za mu ba muna ba ku shawari, muna roƙon Allah ya sa ƴan uwa su tura wannan saƙon mun ya isa har zuwa wajen su shugaba Bala Lau da sakatare, cewa wannan sabon 419 da suka ɗauko, dama sun saba, yau sunansu Izala, gobe Salafiya, gobe Jama'atu Ahlus Sunna wal Da'watu ko menene, ad-Da'watu wal Jihad, gobe yanzu kuma sun dawo kuma suna yaƙi, sun kira wata taro wasu suna yaƙi da masu tsaron ra'ayi. Akramakallahu, it's too late, it's too late to cry when the head is cut. It's too late. Al'umma sun riga sun gane, ka gane ko? Akramakallahu, ku ne masu tsatsauran ra'ayi, ku ne masu ra'ayin duk wanda ba ku ba ba musulmi ba, ku ne 'yan gaya ma jini na wuce, ku ne 'yan tsarda jini, ku ne kuke da alaƙa da dukkan ƙungiyoyi na ta'addanci. Ku ne, an sani ba ba a sani ba, an sani. In baka sani ba ka sani, an sani. Suna da kyakkyawan alaƙa, kuna da kyakkyawan alaƙa da duk wani ƙungiya na ta'addanci ta kan manhajinku, turu manhajinku, kuna manhajinku ɗaya ne. Saboda haka ba wani dabara da zaka zo kai wa mutane, ba dabara. Dabaran ɗaya ne, shine kawai ka bar wannan karantarwa. Dabaran kenan, iya abin da za ka yi, baka da wani way out in banda wannan. Saboda haka al'ummar musulmai, malaman da suke tsaya da kai da fata, Allah ya saka musu da alkhairi. Wayannan mutane an fara gane su. Muna muku albishir, malaman da suke wannan aiki, ku ci gaba da jajircewa, aikin ku na tafiya. Su da kansu sun noticing cewa an fara gane su. Yanzu bari su kira conference call na cewa yaƙi da tsaron ra'ayi. Wannan tana tun shi yasa Allah ya saka ma shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, Allah ya saka masa da alkhairi. Wayanda aka ibe su aka kai su Saudi Arabia, aka kai su Saudi Arabia, aka ce musu wai sun je karatun shari'a ne, su je su karanto computer science, su je su karanto wani engineer, su je su karanto likitanci. Kar ka yadda su dawo maka da wannan aƙida. Ita ta wargaza Najeriya, ita wargaza zaman lafiyar Najeriya, ita ta kawo Boko Haramun a Najeriya, ita ta kawo Lakurawa a Najeriya, ita ta kawo duk wata ƙungiya na ta'addanci. Wallahi wancan karantarwa da ake ɗauko ta daga Saudi Arabia, billahi lazi la ilaha illa huwa, ita take da alaƙa da ita, alaƙa mai ƙarfi da ita. Ita su suka wargaza zaman lafiyar Najeriya. Kuma Allah ya saka maka da alkhairi, mutanen Burkina Faso, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan hoɓɓasa da shugaban ku yi, ku ba shi goyon baya, ku ba shi gudumawa, ku taimake shi akan wannan, domin ku ba za ku ji, domin ya hango muku masifan da ku ba ku hango ba. Mu kan a Najeriya nan muna cikinta, muna cikinta. Ka wuce wannan mutane su kuma abinda na gane su ne suke da alaƙa da wannan karantarwa, dukkan alaƙa. Ka koma tarihin duniya gaba ɗaya, duk wanda ya tafi Saudi Arabia ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya ɗauko wannan mummunan aƙida na Wahabiya, ya danno ta, ya kawo ta inda yake. Ka je ka binciki tarihi, ƙarami ko babba, wane ne ba a yi faɗa da shi a inda ya je ya samu al'ummar musulmai ba? Wane ne bai kafirta musulmai ba? Wane ne bai halatta zubar da jinin musulmai ba? Wane ne bai yi faɗa a masallaci ba? Duk inda ka je ka samu wa'annan mutanen, to wallahi tallahi wannan aikin su ne. Su ne wani ba musulmi ba, wani kafiri, kafirai kaza, su ne wane, su ne kaza, Kiristoci kafirai kaza kaza, babu alaƙa mai kyau, ba zamantakewa mai kyau. Suka twisting karantarwar addinin musulunci da muka tashi muka tarar iyaye da kakannu akan manhaji milla hanifa, milla hanifa. Suka twisting karantarwar da malamai rasikhuna fil ilm suka ajiye mutane akai, suna ta ƙoƙarin yakan wannan. So da haka shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, Allah ya saka maka da alkhairi, da sauran mukarrabanka, ku tashi tsaye tun da safe, tun da sanyin safiya. Wayannan mutane da suka tafi wannan karatu, in ma su dawo ku kai su makarantar bayin Allah su koyi karatu na addini lafiyayye don a samu zaman lafiya, ko kuma su twisting wannan karantar su koyi likitanci, su koyi likitanci su dawo su taimaki al'ummanku. Amma maganar Wahabiya, in kuma ba haka wata ku sallamar musu da su, domin wallahi babu da mafita da ya wuce wannan mummunan aƙida, wannan kwalara da ake tusa ma yara a Saudi Arabia, a dawo da sunan zo su ta kafirta mutane, su ta yaƙan zaman lafiyar musulunci da musulmai, su kawo ta'addanci. Billahi la ilaha illallah, kar ku kuskure ya faru a ƙasan ku. Muna kiran ku da babban murya, wannan muryar mu, saƙon mu ya je gare ku. Wallahi ku yi ƙoƙarin ku bakin ku wannan ɗinku. Ka taɓa ganin wani ɗan iskan da ya je Saudi Arabia ya dawo ya zama? Ka taɓa ganin wanda ya je ya koyi likitanci wanda ya dawo? Akwai injiniya a cikinsu?
Akwai likita? Wani fanni na lafiya kaga suka je suka koyo, in banda kafirta mutane da zagi, in banda wargaza zaman lafiyar musulunci da musulmai? Ina ne suka zauna ba su wargaza zaman lafiyar musulunci da musulmai ba? Saboda haka, a shugaban ƙasa Ibrahim Traore, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma wannan saƙon saƙo ne da muke so idan gana da har a wajenku, kuma al'umman ka su taimake ka kan wannan. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi, Allah ya baku lafiya da zaman lafiya. Mu ma yanzu wayannan mutanen muna maka albishir cewa su ma sun fara ajiye ta, dan an kira conference call shekaran jiya, a conference meeting an yi a Abuja a wani ɗakin taro, cewa sun fara yakan wannan abin da kansu. Saboda haka malamai da suka jajirce a nan gida Najeriya, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma kai ma ka saka malamai su ci gaba da karantarwa addinin da aka taso aka samu, millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu. To wannan ka tseda ka lura da fannin karantarwa, ka sa ido sosai akan wannan fannin don guje ma wannan matsala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Su kuma wayannan mutane da kuke gani, mun sako su a gaba, irin wayannan tarkacen su Musa Lukuwa, munanan mutane masu mummunan aƙida, munanan mutane masu mummunan aƙida, maƙiya son zaman lafiya. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, lokacin ku ya zo, ƙarshen wannan maganan kun ya zo, ku da kanku za ku yaƙi wannan karantarwar da kanku, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.